Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarin namu mai suna Rabi'atul Adawiyya. Rabi'atul Adawiyya wallafar Safiya ce Mrs. Jemun, kuma ni Zainab A. Baba abokiyar hira zan karanta muku. Za ku ce mun ƙara ɗauko labarin Mrs. Jemun. To haka abin yake. Mu ɗan dinga taɓa marubuta daban-daban don mu ji irin fikirarsu da kuma darasin da za su faɗakar da al'umma. Rabi'atul Adawiyya labari ne wanda yake ƙunshe da al'adunmu na Hausa wanda ake yin sa a da, a kuma wasu guraren har yanzu ana yin su. Sannan yana ƙunshe da darussa sosai na amfanuwa. Ina fatan za ku kasance da ni domin ƙaruwa da Mrs. Jemun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudu take zuba irin na ceton rai, ba ta ko duba inda take jefa kafafunta. Ita dai burinta ta samu gurin tsira daga sharrin azzalumai. Sai ta yi arba da wata sarƙaƙiya na bishiyar tsamiya, take ta kutsa kai ciki ba tare da ta yi tunanin komai ba. Duk sukar da ƙayoyin da ke kewaye da sarƙaƙiyar ke mata bata ji ba, ita dai burinta ta samu wurin ɓuya yadda ba za su ganta ba, ballantana su yaga mata martabarta. Da kyar ta samu ta shiga, abin mamaki sai ta samu gurin fili fayau, gashi kamar an share domin tas-tas yake, amma kuma akwai sanyi a gurin kamar ƙanƙara. Zama tai tana mai da numfashi tare da tunano maganganun umminta. Sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Ummi, ki yafe min, kin fi ni sanin abin da zai amfane ni, amma na sa ƙafa na fatali da maganar ki, na tahowa ta ba tare da sanin ki ba. Yanzu gashi nan za a kuma maimaita abin da ya faru da Adda Salma. Wayyo ni Adawiya, na kawo kaina ga halaka." Cikin haka ta ji wani nishi kamar na mutum. Hakan yasa ta ɗauke kukanta, ta so mazara idanu tana waige-waige. Sai dai bata ga komai ba. Sai ta gyara zamanta ta jingina da jikin wani abu mai taushi da kuma tsananin sanyi. Zabura ta tana bin abin da ta jingina da shi da kallo. Sai ta yi arba da wata murɗiyaɗiyar macijiya, ta naɗe jikinta kamar tayar babban mota, ta zuro kanta tsakanin cycle ɗin da ta naɗe jikinta da shi, ta kafe ta da idanunta masu tsananin haske kamar torchlight. Adawiya wadda tuni ta saki fitsari a wando, ta soma ja da baya, yayin da macijiyar ta yi wani irin girgiza, sai iska mai ƙarfi ta tashi, ta yi sama da Adawiyar, sannan ta dawo da ita ƙasa ta watsar. Take ta miƙe a gigice tana neman hanyar fita daga sarƙaƙiyan, yayin da macijiyar ta saki wani irin ƙara, ta nufo ta bakinta a buɗe za ta haɗiye ta. Ita ma sai ta saki wani irin razanannen ihu, wanda ya sa Ummi tare da Salma suka shigo ɗakin da gudu. Gumi take haɗa kamar wacce ta fito daga wanka, saboda zufar da take kamar ta watsa ruwa. "Rabi'atu, lafiya?" Sai ta yi shiru, sai zara idanu take tana gwamma numfashi. Salma ta ja tsaki, tana faɗin, "Umma, iskancinta ne fa ya motsa kawai." Harara umman ta sakar mata, kana ta mai da hankalinta gurin Adawiya. Ta dafa kafaɗinta biyu ta ce, "Auta Ummi, me ke faruwa?" Ƙuri tai tana kallon ummin da idanu, tana son ta tuno mafarkin da ta yi, amma kuma ta kasa tuno komai. Illa hasken idanun macijiyar nan da har yanzu yake mata gizo. "Ko mafarki kika yi mara kyau?" A hankali ta gyaɗa kanta alamar e. "To shine ba za ki farka da addu'a ba sai ihu?" Cikin rawan murya ta ce, "Na kasa ne, Ummi." "Kin gani ba? Ta ya za ki tuna addu'a alhalin kin kwanta bacci a irin wannan lokacin mai tattare da hatsari? Na sha tunasar da ke barci bayan la'asar abu ne mara kyau. Domin ko marasa lafiyan da ba sa iya tashi, tashin su ake a jingina da su a wannan lokacin har sai in an kira magariba. Saboda masana sirrin bacci sun ce yana haifar da mutuwar fuji'a. Haka kuma jinni suna iya shiga jikin bil'adama a irin wannan lokacin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da bacci bayan sallar la'asar domin yana gadar da bakin ciki. Haka na bayan asuba kafin fitowa alfijir. Na tsakiyar rana kuma barcin asara ne. Don haka sai ki kiyaye lokutan bacci." Kai ta gyaɗa tana jan hanci wanda majina yake barazanar zubo mata saboda sanyin da ta shaƙa a mafarkin da alama ya saukar mata da mura. Kuma abin mamaki jikinta a jiƙe yake da alamun dai fitsarin ta yi. Tana wanka take mamakin faruwar al'amarin mai firgitarwa. Bayan sallar magariba tana zaune da torchlight a hannunta ta zuba mata sabon batir, tana yanke farcenta. Zuciyarta kuma cinkushe take da tunanin mafarkin da ta yi, wanda har lokacin ta kasa tunano ya yake, amma idanun macijiyar nan yana nan bai ɓace a idonta ba. A fusace Salma ta zo gurin ta ɗauke torchlight ɗin ta yi gaba gurin garken shanu. Aiko Adawiya ta bi bayanta da gudu tana faɗin, "Allah biki isa ba. In sa mu fitilar sabon batir shine zaki zo ki ɗauke alhalin kin ga amfani nake da ita." Tana cin mata ko suka kaure da dambe, inda Salma ta danne Adawiya, ta matse mata baki don kar ta ihu Abi ya jiyo su. Abin da ba su sani ba, duk abin da suke yi abin yana tsaye a gefe yana kallon su. Ganin abin nasu ba na ƙare ba ne, sai ya iso ya ɗaga Salma ya dalla mata mari. Ta tsala wani irin ihu ta arce a guje, yayin da Adawiya ta so ba bashi haƙuri. Ita ma sai ya miƙar da ita ya falla mata mari. Kana ya ja hannunta zuwa rumfar da suke cin abinci. Inda ya musu faɗa sosai, su kuma suka yi ta bashi haƙuri.
Ada Salma, yau mu je rafin Cigogo mu yi kallon wasan iyo. Ba zan je ko ina ba. Please Adda, mu je mana, sai mu ga na ban kwana. Kin ga a shekara sau ɗaya ake yi. Kuma ina so in sake ganin rafin saboda na daɗe ban gan shi ba. Gashi nan da kwana 3 zan koma school, ke kuma za ki koma Kwantagora. Ke, Allah zan make ki idan baki ɓace min da gani ba. Wato so kike in je a yi ta kallo na ana ce min fanko ko? A'a Adda, ba nufi na kenan ba. Amma tun da kin ce haka to a bar zancen. Da haka suka yi shiru, kowa na saka zancen zuci. Rafin Cigogo ruwa ne mai faɗi da tsawo, gashi da burgewa tare da ɗaukan hankali. Masunta suna yin su a wurin lokaci zuwa lokaci, amma farafin na da haɗari musamman a yayin gabatar da wasan iyo na shekara-shekara. Domin duk lokacin da aka zo aiwatar da wasan, to yana cin mutane aƙalla mutum 2 zuwa 3. Amma duk da wannan haɗarin, bai sa mutanen ƙauyen Jangaba sun daina wasan ba, saboda sun ɗauke shi ne a wani al'ada mai muhimmanci. A yau ake wasan iya ruwan na zagayowar shekara. Haka kuma bakin ruwan cike yake da mutane jinsin Fulani kaɗo, Kambari, tare da dukkawa mazauna yankin da kuma masu zuwa kallo. Amma jinsin Fulani sun fi yawa, saboda a yankin sirafin yake. Kuma su ne suke gabatar da wasan tare da wasu 'yan ƙalilan na sauran ƙabilun, inda duk wanda ya zo na ɗaya zai zaɓi budurwar da yake so a cikin jinsinsu, ya nufi daji da ita, wai zai cire mata ƙashin mundiriki, kuma babu wanda ya isa ya hana, hatta da iyayensu, domin wurin yana samun halartar sarakunan yankunan tare da iyayen matasa har ma da yara ƙanana. Shi yasa wasu a cikin 'yan mata ba sa zuwa wurin in dai da sanin iyayensu ne. Wasa ya yi wasa, ba ka jin komai sai ihu da sowar mutane. An ɗauki kimanin awanni 2 ana gabatar da wasan tseren ruwa, amma babu wanda ya zamo zakara, saboda zakarin ana samun mutane sama da 10 waɗanda suke kai bakin gaba a tare. A cikinsu aka fidda mutane 7 domin su fafata, sai dai duk a tare suke kai bakin ruwan. Ganin haka sai yasa aka soma yin bibbiyu, wanda ya riga kaiwa sai ya koma gefe. A haka aka samu mutane 4 suka fafata, a nan ma aka samu mutum 2 suka yi bracket, sai suka koma domin a samo zakara. Sai dai komawarsu ke da wuya, aka hango wata katuwar kada ta yi ƙasar ruwa da su. Sai sowa ya koma kuka, aka tura masana ruwa su dubo su. Su ma cikin mutane 5, mutum ɗaya ne kawai ya tsira, ya fito yana cewa ba aljanun da muka sani ba ne a ruwan nan, wasu ne kuma mugaye ne, don haka kowa ya ta kanshi domin za su yi ambaliyar ruwa yanzun nan. A kam yana rufe bakinsa ruwa ya soma soro yana malala zuwa cikin mutane. Take aka soma tsere ana faɗuwa, cikin masu faduwan kuwa har da Adawiya da Salma, waɗanda suke laɓa a jikin bishiya suna kallon wasan. Ranar garin Jangaba cikin jimami aka yi ne, iyayen wanda ruwa ya cinye suka yi ta kuka, suna tsinewa aljanun ruwa. Suna cin tuwon dare suke hira ƙasa-ƙasa saboda kar iyayensu su jiyo. Amma wallahi ke dai Adawiya 'yar buhu ce. To me na yi kuma Adda? Wuƙa ba Adda ba. Kin san Allah idan na kuma jin kin kira ni da Adda sai na fashe miki baki na zubda miki haƙwara. Sai Adawiya ta ja da baya ta ce ni ma ki daina ce min Adawi. In kuma kika sake in jefa ki a rafin Cigogo, wannan kada ta cinye ki tare da bakin macijin nan na cijiyar kogo. Kuma na ce Adda, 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 lolo. A fusace Salma ta yi kanta, sai ta kwasa da gudu tana dariya, ta yi cikin garken shanu, ba ta ko tsoron dare ga duhun damuna. Ganin haka Salma ta dawo ta ci gaba da cin tuwonta. Ita kam Adawiya sai ta zauna a gefen bishiyar wata tumfafiya, ta tankwashe kafafunta kamar mai ɗaukar darasi. Sai gyaɗa kai take tana murmushi. Motsin mutum da ta ji kusa da ita ne yasa ta tashi da sauri ta shige cikin shanu, ta silale zuwa ɗakin su. Tana kwanciya Abi ya shigo ya shiru yana kallanta, sai kuma ya fice bayan ya tofe su da addu'a. Washe gari, misalin ƙarfe 8:30 na safe. Zaune suke a cikin buka wanda ya zama wurin cin abincinsa a koda yaushe. Yanzu ma karyawa suke cike da jin daɗi. Ko rabin shan tiɗin Adawiya ba ta yi ba, ta miƙe ta fice, ba ta jima ba ta da hannunta riƙe da ƙwaryar madarar shanu. Ta zo ta zauna ta soma sha, har ta shanye tas. Sannan ta dubi Salma wadda take ta tura biredi da ƙosai, tana bi da ruwan shayi. Ta kwashe da dariya tana nuna ta da yatsa. Amma dai Adda kina harkar ƙauye wallahi. Dibe yadda kike tura abinci kamar kwancen hauka? Kai, gaskiya kina da matsalar rashin iya cin abinci cikin nutsuwa. Mari Salma ta kawo mata. Ummi ta riƙe hannunta tana hararta. Kana ta ce amma wai Salma ba na hana ki biyo Rabi'a ba ne? To Ummi kina ji fa take ce min mara nutsuwa, dan kawai ina ba tumbi na haƙƙinsa. Ko tana tunanin kowa ma irin ta ne wanda bai kula da cikinsa. Eh ai na ji ta, amma na ce ki ƙyale ta. Ki daure kina riƙe girmanki. Ko kin manta shekaru 5 da wata 2 kika bata ne? Ban manta ba Ummi. To daga yau duk abin da ta yi miki ki faɗa min, za ki ga yadda zan yi da ita. To Ummi, Allah ya sa ki iya hukunta min ita. Dariya Abi ya sa, sanda ya ji ƙarshen zancen Salma. Ya ce ai kam gara da kika ce hakan, domin Zuwaira da ‘yar autatta sai Allah.
A rara Ummi ta sauke Abi tana kifta masa idanu. Adawiya ta kuma kwashewa da dariya tana faɗin haramun ne fa kifce da yafice da kuma zinɗe, haka mai ƙawa'idi ya faɗa mana. Ko Abi? Sai ya gyaɗa mata kai shi ma yana dariya. Ummi kuma ta yo mata da kuwa. Ka ga min ja'ira? Wato karatun naki a kaina zai sauka ko auta? Sai ta kama baki tana ja da baya, ta ce no Ummi. Kawai dai ina tunasar da ke ne ki bari kada. Ba ta ankara ba Salma ta make mata baki, wanda ya hana ta faɗar abin da ta yi niyya. Aiko ta raka tsalle ta cikuikuye mata wuyan riga. Ummi kuma ta miƙe da hanzari ta soma jan Adawiya, amma ta makale jikin Salma kamar mayan ƙarfe. Abi ko yana kishingiɗe yana kallon su cikin murmushi. Da kyar Ummi ta iya nasarar janye Adawiya, yayin da Salma take hawaye tana lailaye kirjinta saboda cizon da ta manna mata a nono. Zo nan Rabi'a, cewar Abi, sai ta isa gabansa ta durƙusa ta sunkuya da kanta ƙasa. Kunnenta ya ja da ƙarfi, ita kuma ta ƙwalla wata ƙara. Kana ya ce daga yau, in na kuma ganin kina damba da yayarki, sai na cire miki kunne. Kina ji na ko? Eh Abi, ba zan ƙara ba insha Allah. Sai ya sakar mata kunne yana faɗin ku tafi ku ɗauko littattafan ku ku zo ku biya min karatun da na yi muku jiya. Idan kun iya sai in ɗora muku. A tare suka amsa da to Abi. Suna fita Ummi ta dubi mijinta ta ce anya malam baka ganin lamarin auta ba abin bincike bane kuwa? Kamar ya? Gani na yi tafiya jan faɗa, ga ƙarfi kamar shari'a. Abi ya sa dariya, kin san dai duk ƙarfinta Salma make ta take yi ko? Eh haka ne kuma. To ki ma daina wannan tunanin naki mara tushe. Kawai ki ci gaba da yi musu addu'a shirya shine yafi. To malam, Allah ya shirya mana su ya kuma kiyaye su cikin amincinsa. Amin ya rabbi. A can ɗakin su ko faɗa ne ya kaure a tsakaninsu, sakamakon dariyar da Adawiya take ta sheƙa wa Salma tana lelaye ƙirjinta kamar yadda Salma take yi. Aiko cikin fushi Salma ta cakume ta, sannan ta ɗaga ta ta buga ta da katifar da suke kwana, kana ta bi ta ta danne, ta zauna a cikinta tana faɗin wallahi sai na rama a wannan na niƙaƙƙun nonuwan naki. Duk ƙoƙarin Adawiya na ganin ta hana Salma rama cizonta amma ta kasa saboda ƙarfin ba ɗaya ba. Abi kan ganin sun daɗe ba su fito ba, ya sa ya miƙe yana faɗin Ummi, in sun zo su biya a gurinki, in na dawo daga ta'aziyar waɗanda ruwan cigogo ya cinye jiya na ƙara musu. To Allah ya dawo da kai lafiya, su kuma Allah ya ji kansu. Amin. Da kuka ta shigo kanta ba ko ɗan kwali, ta zube a jikin Umma tana cire rigarta. Sannan ta ɗago Ummi ƙirjinta wanda ya soma cika da dukiyar Fulani. Ummi ta zaro idanu tana kallon shaidan haƙwaran da suka fito a saman fata. Waye cije ki haka? Adda ce. To mai da rigarki. Sai ta maida tana share hawaye daidai lokacin da Salma ta shigo ɗauke da littafinsu na karatun addini. Salma, wannan wani irin wasan banza ne? Ya za ki buɗe baki kamar wata karya ki cije min auta a inda ruhinta yake? Ummi ai ita ta soma, kalla fa ki gani. Sai ita ma ta ɗaga rigarta ba ko kunya, ta nuna Ummi kan nonanta, inda Adawiya ta cije ta ɗazu. Da sauri Ummi ta rufe mata rigar tana hararta. Amma dai ki an yi babban banza wallahi. Yanzu dan ta cije ki sai ki rama saboda tsabar rashin wayo, kuma sai ki zo kina nuna wanda ta yi miki? Ummi to ba gashi nan ba ita ma ta nuna miki nata? O, ni dai zuwaira na ga ta kaina. Ashe dai har yanzu biki hankali ba Salamatu. Shin ke da auta shekarun ku ɗaya ne? To wallahi ki fita daga idanuna tun ban yi rawar banjo akan ki ba. Kin ji na gaya miki. Dariya Adawiya ta fara yi ƙasa ƙasa tana wa Salma gwalo. Ita kuma sai cika take tana batsewa, tana zabgowa Adawiya harara. Zuwa can Ummi ta umarce su da su matso su yi karatun su. Bayan sun kammala ta musu nasiha da su bar faɗa da juna, balle har ya kai su ga cizo. Bayan sun idar da sallah azahar suka zauna suna cin abincin rana. Dambun zogale ne wanda ya ji gyaɗa da soyayyen man kaɗe gami da man shanu, ya yi laushi sosai. Sai damammiyar fara a gefensu, wadda ta ji nonon shanu mai kyau da garɗi. Ƙasa-ƙasa Adawiya take magana. A da, jiya na ga abin mamaki a tushiyar itaciyar tumfafiya can. To fa, me kika ji a gurin sarkin iya labari? Sai ta ƙara yin ƙasa da muryarta ta ce karatun Ƙur'ani na ji ana yi, wanda ya sa na zauna ina saurari cike da nishaɗi. Kuma abin mamaki gurin ya cika da ƙamshin turare mai daɗin shaƙa. Kai, ai jiya na yi kwanan mamaki, dan ma Abi ya biyo ta gurin ya katse min jin daɗi. Ƙuri Salma ta mata da idanu tana sauraron ta. Gana haka yasa Adawiya ta ci gaba. Kuma karatun cikin suratul Isra'i ake yi. Baki ji yadda ake fidda tajwid ba. Kai, na so na ji ƙarshen karatun nan wallahi. Da gudu Salma ta tashi ta nufi bukkar da su Abi suke. Ta laɓe a bayan Ummi tana mai da numfashi. Lafiya kuwa? Suka tambaye ta a tare. Babu lafiya Abi, Ummi Adawiya ta yi gamo. Gamo? Sai kuma suka fice da sauri. Turus suka yi suna kallon wadda aka ce ta yi gamo. Tana zaune tana cin dambunta, tana kora da fura cikin kwanciyar hankali. Sai suka ja tsaki, suka koma cikin bukkarsu. Salma za ta biyo su Ummi ta daka mata tsawa. Dole ta dawo ta zauna tana kallon Adawiya, wacce ta yi kamar bata ganta ba. Cikin sanyin jiki ta zo ta zauna ita ma ta ci gaba da cin dambun.
Adda Salma kenan. Gaba ɗayanki sai a hankali, domin ina zargin lissafin ki ya goce. Shi yasa ba ki iya taɓuka komai a makarantar da antayin da ta saki. Ina gama cire ki za ta yi miki aure, tunda dama abin da kike buƙata kenan. Banza Salma ta mata, sai Adawiya ta sheƙe da dariya ta taska mata wani irin duka akan cinyarta. Ganin za ta rama kuma ta miƙe suka so matsere, har dai suka gaji suka zube a ƙasa suna mai da numfashi. A ki tashi ki je ki canza kaya, kar yaya Mushafa'u ya shigo ya ganki cikin waɗannan fingilallun kayan. Ba na son iskanci Adawiya, yaushe kika ji labarin zai zo? To shi kenan, kar ki bi shawara ta yarinya, zauna tambaya ta, in ya zo kya ji kunyar ke kaɗai, dan ni kin ga tafiya ta. Ta wuce bayan bukkokinsu tana waƙen alami abiyar wa ahadar. Shiru Salma tai tana tunanin anya Adawiya ita kaɗai ce kuwa? Sallama Mushafa'u ne ya katse mata tunani. Aiko da gudu ta baya inda Adawiya take ba tare da ta samu damar amsa masa sallama ba. Adawiya ya zo, wallahi ya zo, zo mu je ki gan shi. Ta fusgo mata hannu. Yana cikin bukarsa Abi suka shigo, suka zube a gabansa suna gaishe shi. Ya amsa musu cike da walwala, ya ƙara da faɗin ‘'yar ƙauye, tashi ki kawo min ruwa kishi nake ji. Adawiya ta sa dariya tana kallon Salma. Cikin harshen Fulatanci ta ce tashi ki kawo saurayinki abin da zai jiƙa makoshin shi, ya kwaso rana. Sai ta watso mata harara sannan ta miƙe ta fice. Daɗina da ke Rabi'a gulma wallahi. Yanzu saboda kin san bana jin abin da kike cewa shine zaki mai da ni bare ko? Tana dariya ta ce a'a kaɗo bawon mu Fulani. Dariya su Abi suka yi. Daren sun sha hira, Adawiya ta yi ta ba mu Shafa'u labarai kala-kala. Washe gari ya wuce tare da Salma dan za ta raka mama Kano bikin ƙaninta. Suka bar Adawiya cikin kewa mara misaltuwa. A ranar ta wuni yin wanki, ta yi guga domin ita ma gobe za ta koma makaranta. Sai dai duk abin da take cikin sanyin jiki take aiwatar da shi, wanda har Ummi sai da ta lura da rashin kuzarinta, kuma ta yi mata tambayar duniyan nan, amma ta ki cewa komai sai dai ta bi Ummin da idanu kawai, ko kuma ta ce mata me kika gani Ummi. Ganin ta ki faɗa mata damuwarta, sai ta fita harkarta ta ci gaba da kintsa mata abubuwan da za ta wuce da su makaranta. Da yamma Ummi ta yi mata sallama za ta leƙa gidan bikin da ke kusa da su. Bayan ta gama kwashe tuwon da Ummi ta tuƙa musu ta adana tare da miyar, sai ta yo wanka ta dawo ta zauna a ƙasan bishiyar ɗorawa tana bita wani English novel, saboda a rayuwarta tana matuƙar son labarai, musamman na hikayar zamanin mutanen da. Ƙawayenta ne suka shigo, kowace ta ci ɗamara kamar 'yan kokawa, sai ta bi su da kallo tana taɓe baki tare da ƙare musu kallon sama da ƙasa. Da Allah malama, me kike kallon mu kamar kin ga kashi? Ko dan kina boko mu ba ma yi, shine zaki samu a gaba kina mana wannan kallon rainin wayan irin na 'yan jahannama. Banza Adawiya ta wa yarinya mai suna Haule. Ke kam Haule kin bani. A ce ana yawon gudun bikinki amma biki bar masifa ba? Kai Allah ya wadaran naka ya lalace. Surare ki fita harkata wallahi, ko yanzu nan mu ware kashi mu kwashi 'yan kallo. Dariya Adawiya ta kwashe da shi tana nuna Haule, wadda ta ci kwalliya kamar birin wasa, wai ita nan amarya. Au, wai bikinki dama Ummi ta ce za ta leƙa? Ta yi wani irin marmar da idanu kamar kura, kana ta amsa, ya wuce wai, amma wanke-wanken kayana za ta gani. Biki kam sai nan da jibi, kuma yanzu mun zo ne ki tashi mu tafi yawon gudu, tunda jiya umminki ta hana ki bin mu kasuwa siyayya. Yawon gudu kuma, ni Adawiya in bi ku? Tab, ba inda zani. Ko kun manta a garin yawon gudu ne Adda Salma ta rasa budurcinta? Sai suka yi shiru, zuwa can Haule ta ce ayya Adawiya, ai ba za mu yi nisa ba, iyakar mutum ganja wuro, kuma ai yanzu an hana mazajen danne 'yan matan amare, sannan kuma waɗanda suka yi ƙaurin suna akan aikata iskancin kwanaki sun yi sata a birni an kama su, yanzu haka suna gidan kaso. Don haka ba dan ni ba dan Allah ki taso mu je, sai ki ƙara ganin inda kika manta.
To masu saurare, kaɗan kenan daga cikin labarin Rabi'atul Adawiya. Shin za ta je gudun 'yan matan amarya? Idan ta je me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.